To, Malam Mahmud, ba shakka zan iya kiran wannan kalma ko kuma masu faɗanta cewar da gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba da gwamnatin tsohon Gwamna Ganduje duka kanwar ce, zan iya kiran su da mutane da ba su da ƙwarewa ko mutane da ba su da adalci. Ma'ana tsantsar zalunci ne ka kalli gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba ka ce da ita da gwamnatin Ganduje duka kanwar ce. Musamman kai mu ɗau ma shi wannan abu da wannan yaro yake yi wanda ake cewa Ɗan Bello, ka auna nauyin abin da ya faɗa na zargi da girman zargin da yanda abin ya kasance da kuma abin da yanzu ya zo yake ba da labari. Domin ni a fahimta ta maganar da yake na cewar an sai magani a hannun wani bawan Allah wanda yake ɗa ne ga ƙanan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina ji dai idan akwai wani issue ko akwai wani magana da ake ta cece kuce ko ake kai kawo akan ta, ba ta wuce wannan ba. To mu ƙaddara abin da yaron nan ya faɗa gaskiya ne, kuma abin da ya faɗa akan gwamnatin Ganduje gaskiya ne. Idan da adalci da gogewa da ƙwarewa da sanin ya kamata, meye alaƙar waccan maganar da kuma ita wannan a yanzu? Ballantana maganar nan kwata-kwata shi a abin da ya kawo kusan labari ya bayar. Amma idan da akwai zargi sai ya ce an fidda kuɗin, kuma kuɗin ba da suna, ko da yake ba a sai maganin ba da sunan sayan magani, amma ba maganin aka siya ba, kamar yadda ya ce kuɗaɗen da aka cira a ƙananan hukumomi miliyan 5-5 duk wata aka tara, da wasu kuɗaɗe da aka tara suka zama maƙudan kuɗaɗe daga asusun gwamnati zuwa asusun wani mutum, an je ƙasar Saudi Arabia an sai kadara. To wannan shi ne ya zo da zargi, cikakken zargi. Amma yanzu labari yake na cewar an ba wa wani supply makusancin tsohon gwamnan Kano Kwankwaso. To tambayar da ya kamata mu yi a nan gurin shine, shin shi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda ya shuka alheri, wannan alherin masoyansa da maƙiya sun girba a ciki har da tsohuwar gwamnatin Gandujiya, domin idan ba dan shukar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ko kansila Ganduje ba zai iya ci ba, shikenan ta zama zunubi kenan, zunubin ya ma wuce kansa, duk wanda yake da alaka da shi shikenan bai isa ya raɓi gwamnatin da Allah ne ya kafa ta, amma ta sanadin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu ta sa'ida ba, shikenan bai isa ba. Kwanakin baya fa aka gama kai ruwa na akan maganar za a naɗa ɗan gidan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kwamishina, wannan ma aka ce ƙiri-ƙiri wai ba daidai ba ne ba, bai kamata a naɗa shi ba. Laifinsa, rashin cancantarsa shine mahaifinsa ne ya taka mafi girman rawa, shi ya ba da gudunmawa mafi girma wajen kafa gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba. Ina so in gaya wa masu irin wannan tunanin, da farko dai su sani mai girma gwamna Injiniya Abba ba butulu ba ne, ba butulci ya zo ya ba. Mai girma gwamna Injiniya Abba zuwa ya saka alheri da alheri. Sannan duk maganar nan da ake, shin kamfanin Novamed akwai shi a Kano ko babu? Mu da muke harkar kasuwanci, muke harkar hatta ita kanta ta maganin, mun san kamfanin Novamed. Idan mutum bai sani bai je kasuwar magani ta Ɗangwaro ya ga shaguna nawa ne kamfanin Novamed ya mallaka kuma yake hada-hada ta harkar sai da magani a cikin jihar Kano da wajen jihar Kano da ma wajen Najeriya. Idan Ɗangoro ya maka nisa, ka hau titin Zoo Road, za ka ga shago gashi nan rubuce da sunan kamfanin Novamed. Shi ma shago ne da ake sai da magunguna a cikin yanayi mai sauƙi da tsafta da mutunci da sanin ya kamata. Ka taho titin Goron Dutse, nan ma akwai. Inda za a yi zargi a ce an faɗi sunan wani kamfani da kwata-kwata ma an duba a cikin jerin kamfanoni da suke da rajistar sai da magani babu shi, sannan sai a ce an jiyo ƙanshin maganar zargi akan rashin gaskiya ko na abu makamancin wannan. Kuma shikenan abu due process a yanki tanda. Wa ya gaya wa shi wannan yaron da ya haɗa wannan rahoton na zargi cewar ba a yanki tandar ba, ba a sanar da masu buƙata su zo su yanki tandar ba a lokacin da za a ba da wannan supply ɗin? Idan kuma yana da hujja akan haka, ya kamata ya fito ya gaya mana cewar ya bincika ya tabbatar ba a ba da dama a yanki tanda ba domin a samu wannan supply ɗin. Amma a cikin dai rahoton da ya bayar har ya zama wani abu da za a zauna ana tattauna, bai kawo evidence da zai nuna an da akwai wannan kuskuren ba.
Idan kuma an yanki tanda, ka gaya min a kamfanoni ko kuma a mutanen da suka ba wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf gudunmawa. Shin shi wannan yaron Ɗan Bello ya fito da wani mutum ne da yake da wani kamfanin sai da magunguna wanda shi ma ya ba da gudunmawa kuma kamfaninsa ya fi Novamed nagarta, shi ba a neme shi an ba shi wannan supply ɗin ba, ko bai ba a cikin rahotonsa? Amsa ita ce bai yi wannan ba. Da akwai wani mutum da ya cancanta kuma ya yanki tanda ya nemi a bashi dama ya yi supply ɗin magani kuma kamfaninsa ya fi Novamed nagarta, sai aka aje kamfaninsa aka ɗan Novamed, wannan shi bature yake kira nepotism, sai wannan yaron ya zo ya haɗa wannan rahoton. Amma duk wannan agitations ɗin da ake yi, maganar matasa, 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 baƙinta ake yi ba. Amma kar ku manta irin wannan agitation ɗin fa aka yi wa matasa fa, matasa irin wannan agitation ɗin suka yi, suka zo suka haifa mana gwamnatin Buhari. A kan maganar Buhari ya zama shugaban ƙasa a garin nan na Kano, matasa suka fusata suka ƙona gidan Gali Umar na Abba. Aka tafi gidajen mutane masu mutunci, duk mutumin da ya fahimci wane ne Buhari ya ce ba zai yi Buhari ba, ya zama na rayuwarsa a garin nan tana cikin haɗari. Duk matasa aka tunzura suka yi wannan aikin. Yanzu matasanmu na yau ba za su waiwaya su kalli abin da suka yi a baya ba, na in irin wannan abin ya taso a ziga ku, a tunzura ku, kuma so ake yi in damar ta samu a yi amfani da ku, a samu dama a lalata muku rayuwa, a ci mutuncin ku, a tsawwala muku da sunan maganar nagarta ko kuma integrity ko yaƙi da cin hanci da rashawa. Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama na kira 'yan uwana, abokanai na, ƙannena da yayyena matasa da cewar mu shiga hankalinmu, mu shiga taitayinmu, irin wannan tunzirin babu inda zai kai mu. Kuma duk wannan maganar ma ina ganin kamar ba Kano ya wuce zauna wani yaro da yake zaune a ƙasar China ya bashi labarin me yake faruwa a Kano. Ni dai a yau duk rahotannin da wannan yaron ya bayar, ban ji wani rahoto da za a ce game da badakalar da ake zargin tsohuwar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ban ji wani labari guda ɗaya da wannan yaron ya zo da shi da da ba ni da zargi wanda ya fi wannan a kansa ba. Duk mutumin ku da yake ganin wannan maganganun da wannan yaron ya faɗa akan tsohon kwamishina Murtala Sule Garo ko matar tsohon gwamnan jihar Kano, wai wani magana ce da aka yi wata bajinta da ya kamata a yi wa wannan yaron tafi. To in indigene ne na Kano, ya kamata da kankin kansa amicably ya ɗauko indigene ɗinsa na Kano ya je ya mayar hukumar da ta bashi, ya ce shi ya janye zama ɗan Kano domin bai kamata a ci gaba da kiransa ɗan Kano ba. Saboda haka duk wannan taratsin da ake yi, duk wannan abin da ake magana ake yi ta dole sai wai an tirsasa gwamnatinmu ta yi abin da za a kama lagwanta da ƙarshe a raba ta da masoyinta na hakika. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai taɓa irin wannan ba. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai daraja, mai mutunci, wanda ya san ya kamata, ya shirya saka alheri da alheri, kuma da ya tashi sai ya faro ta ƙasa, domin kafin a ba wani supply ko a ba wani kwangila duk girmansa sai da aka ɗebi 'ya'yan talakawa, mu dai matasan nan sama da mutum 1000 da wani abu a wannan yanayin na tsadar dala aka kai su karatu ƙasashen waje. Mai girma gwamna ya zo ya tadda 'yan fansho shekara 8 ba a biya su gratuitinsa ba. Mai girma gwamna ya shiga ka'in da na'in gadan-gadan sauke wannan nauyi. Mai girma gwamna ya zo ya tadda garin nan ɗin an kashe fitulu, ya sa aka siyo dizal mai tsananin tsada. In ka la'akari da lokacin da ya zo a matsayinsa na gwamna, ba wani titi a jihar Kano da ake kunna masa fitila saboda tsadar dizal. Mai girma gwamna ya bar shi kwana ɗaya ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili, ba tare da wannan fitilun ba. Saboda ai sustaining hasken garin nan idan dare ya yi, mai girma gwamna ya dinga kawo wasu irin fitilu na zamani na sola. Yau garin nan in ka shigo shi da dare sai ka zaci ƙasashen Turai kake, saboda hasken wannan gwamnatin ya kai ya kawo. Shi yasa ake so a ɗau baƙin abu a yarfa mata. Dama masana suna faɗa, hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Ni a fahimta ta, ƙarshen zalunci ko rashin sanin ya kamata ko rashin ƙwarewa da rashin gogewa su ƙare a kan wanda yake da tunanin cewar wai da gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba da gwamnatin tsohon gwamnan Kano Ganduje wai duka kanwar jaci.